Gidan Mata Tara, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim.
Domin ya fi ni tsawo ba sosai ba. Sai ya min rumfa. Ina jiyo bugun zuciyarsa. A hankali cikin wani irin yare na jiyo sautin saukar numfashin shi akan fuskata yana cewa, "Don Allah, don girman Allah ki bar ni na kai ki gida." Bangaje shi ne zan fita ya riƙo min yatsu yana ƙiƙƙifta min ido. Cikin sarƙewar harshe yake cewa, "Wallahi ba zan miki magana ba har mu je ma, please ma ki taimaka don Allah." Gaba ɗaya jina da ganina sai suka ɗauke na 'yan wasu daƙiƙai. Kujerata na koma na zauna ina sauke numfashi. Cikin raina ina cewa yau na yi gamo. Daman ina jin labarin yadda wasu student ɗin suke raina lecturers ɗinsu mata. Shi yasa yawanci ba a biya ba wa 'yan mata aikin koyarwa ba, yawanci sai masu aure da zawarawa. Balle ni da nake ɗanya sharaf kuma babu wanda zai ce na kai waɗannan shekarun. Yana can inda na baro shi a tsaye yana kallon ƙofa bai juyo ba. Ni ma ban ce masa ya juyo ba domin ban ga amfanin yin hakan ba, na ce da shi, "Ban san me yasa kake yi min hakan ba, amma ko ma menene kai ka sani a cikin zuciyarka. Ka bar yi min hakan domin a koma menene ina gaba da kai, ya kamata ka san hakan." Ko motsawa Mubin bai yi ba, sai ma jinjina kai da ya dinga yi. Daga baya ma sai ya fita daga ofis ɗin ba tare da ya kuma ce min komai ba. Ko a jikina domin ni kaina jira nake ya tafi ya ban guri don ban ga abin da ya haɗa mu ba bare ya takura mini. Tashi ne na wuce ofis ɗin Dean na yi submitting questions ɗin exam. Yana karɓa muka ɗan yi magana da shi sannan na koma nawa ofis ɗin. Ƙarfe 5 na yi har na fito zan tafi na ga ashe Haisam ya zo, na saki murmushi tare da nufar motarsa na buɗe na shiga. Ashe duk akan idanun Mubin wanda tun zuwan motar Haisam ya ji baki ɗaya hankalinsa ya kuma tashi. Ya kasa taɓuka komai, ji yake yi kamar ya fashe da kuka. Yana ji yana gani muka wuce, don ya san ko ba Haisam ba zan shiga motarsa ba. Alhamdulillahi, komai cikin tsari da lafiya aka fara gudanar da jarabawar zangon karatu na farko na ɗaliban da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello. Ranar Friday, 'yan level 1 za su zana jarabawa ɗaya. Daga cikin courses biyu da nake ɗaukar su, wato course ɗin The Essay in English, The 20th Century, Theory and Practice. Gidan mata tara. Da wuri na tashi tunda na yi sallah ban koma ba. Wanka na yau na shirya cikin wani lesi da Fadila ta mana sallar bara. Green ne da ratsin yellow, ɗinkin samfurin doguwar riga ne ƙirar A-shape. Hakan ya sa na zura wani hijabi da na siya sabo shi ma yellow ba kaɗan ba na kyau. ‘Yar hoda na shafa kaɗan da man leɓe bayan na bi jikina da turaruka masu sanyin ƙamshi. A gaggauce na tsaya na ci abincin safe na. Wainar fulawa ce lafa-lafa ta manja ta sha kayan haɗi. Na ci biyu na zuba uku a 'yan roba na zura a jakata kan anjima na ci a makaranta. Innar mu zan tafi, kin san yau za su ja na jarabawa ta ta farko. Masha Allah, Ubangiji Allah ya sa su fara a sa'a, Allah ya tsare ya kare sai kin dawo. Amin innar mu sai na dawo. To Allah ya dawo da ku lafiya, Allah ya ba da sa'a. Amin innarmu. Miƙewa ne na fita ina ta sauri, na gaida 'yan tsakar gidanmu, wasunsu sun amsa wasu suka yi biris. Na ɗaga kai na fita, a ƙofar gida na ci karo da motar 'yan sanda tana ta jiniya. Zan wuce wani polis daga ciki ya dakatar da ni. Yayata sannu ko sannu ina kwananku? Lafiya alhamdulillahi, a nan gidan kike? Ya faɗa yana mai nuna ƙofar gidanmu. Na jiya na kalli cikin gidanmu ina ɗaga kai, gaba ɗaya gabana faɗuwa yake. Ofisan ya shafa rantal ɗin kansa yana cusa hannu a aljihu, Iliyasu yana ciki? Gaskiya ban sani ba ofisa. Murmushi ya juya ya kalli sauran 'yan uwansa yana ɗaga musu kai. Kutsa kai kawai suka yi cikin gidanmu. Bin su nai a baya ina dafe da ƙirjina, gabana sai barazanar faɗuwa yake. Suna shiga suka zagaye tsakar gidanmu sun ci magani. Ɗaya daga cikinsu yana busa sigari ya ɗora ƙafarsa ɗaya a kan rijiya. Ina Iliyasu? Wani daga cikinsu ya tambaya da ƙarfi. 'Yan gidanmu suka yi cirko-cirko suna raba idanuwa. Ashe kawu Ila na cikin ɗaki ya ɗora bokitinsa a kansa sai rawar tsoro jikinsa yake.
Za ku faɗi inda yake ko sai mun tattare ku duka mun yi gaba da ku? Bintalo ta ƙwalalo idanu tana watsa hannu baya, sittin ta Ubangiji yana ɗaka ya ɓuya, yana jiyo ku, ga ɗakin sanan. Ta ƙarasa faɗa tana nuna ɗakin. Suka kutsa kai ciki, sai ga su da Kawu Ila dumu-dumu a hannunsu sun mai riƙo, sai neman ƙwacewa yake yana kumfar baki. Ku sake ni, me na yi muku? Talla masa mari ɗaya daga cikinsu ya a ƙeya, na rintsa idanu ina tausaya masa, ko me ya musu oho. Yayanmu da shigowarsa kenan ya tsaya yana kallon su. Ah, officer, ya haka? He's under arrest. Mun kama shi da laifin cinye haƙƙin wani mutumi, ya ƙi biyansa. Ko dai ya biya kuɗaɗen ko kuma ya zauna a gidan yari. Har nawa ne, officer? Ofisan ya sosa hancinsa yana kallon Kawu Ila. To akwai dai fili na gidan gona da kuma wasu kuɗaɗe wanda adadinsu babbanmu ne ya sani. Kowa ya shiga raba idanu yana jinjina kai. Kawu Ila ya bi kowannenmu da kallo yana mamakin ƙin bayansa da aka bi. Ishaq, Kamis da Dawud, ba za ku sa baki ba? Zagayewa suka yi suka fice suna sunna kai. Kawu Ila ya dafa kansa yana girgiza shi, haka aka fice da shi cikin ƙasƙanci abin tausayi. Jiki a sanyaye na fara tafiya titi, na samu ɗan mashin ya kai ni na hau motar makaranta. Gaba ɗaya raina duk babu daɗi, komai lalacewar naka naka ne. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar, haka na shiga cikin makaranta a sanyaye. Har an fara exam ɗin suna cikin hall. Tun da suka shiga hall ɗin Mubin ke kallon ƙofa yana saka ran hango ta shiru. Sam ya kasa samun natsuwa ko rubuta ɗaya bai ba. Fatansa dai Allah ya sa lafiya. Sanarwar shigowarta aka faɗa musu, sannan ya sauke gwauron numfashi yana lumshe idanu. Jin yadda zazzaƙar muryar take kara kaina a kunnensa. Inda take ba su haƙuri haɗe da gyara wasu question ɗin da aka bugo ba daidai ba. Tana gamawa ta sarƙe hannu tana bin kowannensu da kallo, kowanne fuskarsa ɗauke da farin ciki yake amsa jarabawar duba da yanayin tambayoyin da ta ba su masu sauƙi. Ina bin takardun kowannensu, amma zahiri gangar jikina ce a nan, ruhina na can yana tunanin yadda take kwashewa da Kawu Ila. Haka na ƙarasa gaban Mubin da abin mamaki da takaici sai a lokacin ya fara rubutu yana sakar min murmushi. Na dube shi, na dubi answer sheet ɗin nasa da agogona. Girgiza kai na na wuce gaban wani student ɗin. A taƙaice kusan a tare suka gama rubutawa da sauran 'yan ajin. Na tattara takardun ne ofis ɗina, ina shiga ciki Muhammad Mubin ya biyo ni. Ma barka da rana. Yauwa sannunmu, ya aka yi baki zo da wuri ba? Wani abu ne ya faru. Ayya! Yau ranar exam ɗinki ne. Har zan tambaye shi abin da ya sa ya fara rubutu a late sai kuma na yi shiru. Ina ƙoƙarin buɗe robar wainar fulawar da na zo da ita. Cikina sai zafi yake min ina jin yunwa. Bismillah, na ce da shi ina buɗe ledar yaji. Leƙa wainar yayi yana yamutsa fuska, ya sunan shi? Baka san wainar fulawa ba? ‘Yar kalallaɓa ba? Girgiza min kai yayi yana tauna lips, na san dai ɗan wake kawai. Murmushi ne kawai saboda yanayinsa kaɗai zai nuna bai san ta ba. Wane yare ne kai? Hausa Fulani da Amharic. Amharic Ethiopia ko? Yes ma, mama na ce Ethiopian, babana kuma Hausa Fulani ne. Wow, masha Allah, ma kin yi kyau yau. Na gode, tashi ka je karatun exam. Kamar da bango nake haka ya ƙara karkacewa a kujera yana kallo na. Na kau da kai ina sake jefa lomar waina a baka. Ma kin yi kyau, tashi ka fita, na ga alamun ka fara raina ni. Haba a'a, kawai hijab ɗin ne ya miki kyau, kin yi kyau ma. Buɗe baki ne ina kallon sa, kayan haushi na faɗa a zuciyata ina kurɓar ruwa. Sallamar Haisam na jiyo a bakin ƙofa, shigo ciki. Shigowa ya suka idanu huɗu da Mubin. Mubin ya watsa masa wani kallo domin bai manta fuskarsa ba. Haisam kuwa jan kujera ya zauna yana kallo na. Man kin yi kyau sosai. Ɗan tari ne alamun da mutum a wajen, sai a sannan Haisam ya miƙa masa hannu. Da ƙyar Mubin ya bashi yana yamutsa fuska. Za ka iya ba mu wuri Muhammad? Allah ya ba da sa'ar exam. Da ƙyar ya miƙe yana min wani kallo da na kasa fahimtar ma'anarsa. Har ya kai bakin ƙofa ya kalle ni ciki-ciki ya ce zan dawo anjima, take care. Ɗaga kai kawai ne na juya wajen Haisam.
Mubin ko ya jima a waje yana sakin tsaki, ni ko bayan na gama 'yan abubuwan da zan yi lokacin sun shiga wani exam ɗin har sun kusa fitowa. Ya sa na bi Haisam na koma gida saboda hankalina ya ƙi kwanciya da yadda aka sungumi Kawu Ila aka tafi da shi. Muna tafe akan hanya Haisam na zuba min kalamai, ni wallahi har na gaji. Mine sau da yawan lokaci idanuwa sukan yi kishi da zuciyata. Please ki bani dama na fara zuwa zance domin fara gudanar da soyayyarmu kafin mu ɗora da ta aure. Na'am, na ce. Mine sau da yawan lokaci idanuwana sukan yi kishi da zuciyata. Domin fara gudanar da soyayyarmu kafin mu ɗora da ta aure. Ko yaushe? Buga sitiyari Haisam ya cike da murna. Sai surutai yake yana jin daɗi. Na girgiza kai kawai ina kallon titi, na tsani yarinta wallahi. Mubin na fitowa daga exam ya ofis ɗin Batul, ai kuwa ya tarar ta tafi gida. Cike da ɓacin rai ya shige mota ya ce da direbansa, mu je area ɗin limancin Kona ɗin nan. Na fitowa daga exam ya ofis ɗin Batul, ai kuwa ya tarar ta tafi gida. Cike da ɓacin rai ya shige mota ya ce da direbansa, mu je area ɗin limancin Kona ɗin nan. Gyaɗa kai direban ya, ai kuwa yana zuwa ya tarar da su daga gefen layin. Hassan ya fito daga motar ya ɗora hannayensa akan motar yana zance da Batul da ke facing ɗinsa. Tana ɗashare haƙora. Wani malolan baƙin ciki ne ya taru ya tsaya wa Mubin a maƙogwaro. Kai ni gida. Yallaɓai har ka. Yes, mu je. Shigewa ya yi suka kama hanyar gida. Ya rufe idanuwansa yana jiyo yadda sautin zuciyarsa ya canza. A hankali ya lumshe idanuwansa yana cije leɓe. Ya Rabbi, tun bayan sauke Batul da Haisam ya yi takura mata da nacin karɓar soyayyarsa. Kullum cikin yi mata waya da zuwa gidansu yake. Ya kanainaye ta da soyayyarsa, ba ta da zaɓi sai na haƙura ta karɓi soyayyarsa. Hakan kuwa aka yi, cikin satin tuni suka ƙulla zazzafar soyayya mai wahalar fassara muku. Mubin ko dakon soyayyar malamarsa ke ɗawainiya da shi, gashi kullum Haisam yana tare da ita ko a school. Hakan ya sanya shi ɗan ja baya da ita, sai gaisuwa kawai da yake da ita. Hakan ma don ba zai iya kwana ba tare da ya yi tozali da fuskarta ba, domin da soyayyarta yake kwana ya tashi. Lafiya ƙalau suka kammala exam ɗin first semester. Abin ba a cewa komai sai godiya ga mai duka, domin gabaki ɗaya exam ɗin ta zo musu cikin sauƙi da kuma annashuwa. Na Kora Police Station. Wani basamudan murɗaɗɗen mutumi ne ya shiga laftawa Kawu Ila wayar inji a jikinsa. Ji kake rigijib, jib, fas, tas, jikinsa ya yi ruɗu-ruɗu da shatin duka ya faffashe. Gaba ɗaya ya rame ya jeme, idanuwansa tamkar na mujiya. Sun ƙara shigewa ciki, sai yawun wahala ne ke dalala daga bakinsa. Mutumin ya sake zuba masa wani dukan yana huci. Kaga kafaffen tsoho, na ce ina kuɗaɗe da takardar filin Alhaji Usman suke? Kawu Ila ya sau fitsari a zaune, ji kake tsi. Cikin wata irin wahalalliyar murya ya dafa kansa yana sakin hawaye. Babu wallahi, ai caye ya bani kuma na baka ta raba ka da kayanka. Wani dukan ya sake zuba masa yana zara idanu. Ai yi kuka yi a bisa alƙawari kuma baka cika masa alƙawarin ba, ka saɓa. Wato da ka fito da su ka gwammace zamanka a nan ai ta narkarka ko? Jib, rigijib, ragas, tas, was, wannan su ne sautukan na jakin da ake lakaɗa wa Kawu Ila. Wayyo, wayyo, babu na auno abinci da su. Ya maganar filin? Babu, amsar dai kenan. Haka ya ta dukan Kawu Ila yana tambayarsa, amma Kawu Ila sai wallacewa yake yana kwararo rantsuwar babu su ya auno abinci. Cikin kuka ya ja majina yana sosa bayansa. Allah ya saka min, ka ce me? Ca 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 ne Allah ya saka maka da alkhairi. Tsaki ofisan ya ja ya fice, Kawu Ila ya gyara zamansa da ƙyar, gaba ɗaya ya yi jina-jina da jini. Ya muskuta yana kukan raɗaɗi, billahi lazi sai na yi wa ahalin gidan mata tara rashin mutunci. Ni za a yi wa ƙasƙanci babu wanda ya fito da ni? Ya sake kwafa yana sakin wani fitsarin a zaune, olololo cikinsa ya shiga kukan yunwa yana neman agajin abinci. Gidan mata tara.
Gaba ɗaya na sake yin fresh, jikina ya murmure. Zaune nake akan tabarmar ɗakinmu ina yanka salatif da zan yi lalle da shi. A hankali nake bin waƙar da na sanya a wayata. Ka iya tsaro labari wanda yake sa annuri, idan da cuta kai ne magani. Na rasa shin ina zan je. Ni kaɗai ce a ɗakin babu kowa, domin innarmu da autarmu da yayanmu sun tafi wajen Gwaggo Aminatu don kai mata ziyara da kuma shaida mata halin da Kawu Ila yake ciki. Domin kaf 'yan gidanmu an rasa wanda zai gaya mata, sai yanzu nake mamakin anya ma suna son Kawu Ilan kuwa. Domin sun fi damawa da shi lokacin da yake cikin halin samu. Yanzu kuwa da halin rashi ya riske shi sai suka guje shi. Lallai duniya budurwar wawa ce. Mu ɗin da baya so mu ne ke neman hanyar da za mu fito da shi. Ina gama yayyankawa na ajiye plate ɗin a gefe domin so nake na yi cikin dare na kwana da shi. Kakkaɓe rigata ne na tattara wajen da na ɓata, har na ɗauko takardun student zan ci gaba da makin sai wayata ta yi ƙara alamun saƙo ya shigo. Ɗauka ne ina murmushi ganin Haisam ne. Shi dai sam baya gajiya da kira da turo saƙonni. Murmushi ne kawai bayan na kammala karantawa. Ajiye wayar nai na saɓa kayan undies ɗina da zan wanke. Ƙasa na sauka ina kallon sauran 'yan gidanmu da ke hidindimunsu kamar koyaushe. Zancen sungumar Kawu Ila da aka yi kuwa babu shi, domin babu wanda ya nuna alamun damuwa a cikinsu. Ruwa na ɗebo a rijiya na fara wanke su ina ɗaurayewa, Bintalo ta sako da sauri tana saka hijabi. Yawwa, ya ma sunan ɗan shafaffen abun nan mai kamar marar kwashe tuwo da yake da ɓula a tsakiyarsa? Na duddubi gabas da yamma ganin ko da wani take, ashe da ni take. Miƙewa ne daga durƙushen da nake ina wanki, na ɗaga kai na samu alamar tunanin ko me take nufi. Don wallahi na manta menene abu mai kamar marar kwashe tuwo mai ɓula a tsakiyarsa. Na girgiza kai ina kallon ta, ban gane ba baba. Abin nan da na ga kina siyowa na ci ɗin nan na shagon na Ta'ala. Murmushi na yi tunowa da ko menene. Yadda kika fasalta ne kamar wani abun daban. Ya sunansa? Faɗa min da sauri, ci zan yi na kora da abu mai sanyi. Donut sunansa, Bintalo ta shiga zara idanu tana sake muskutowa kusa da ni. Hannunta na dama tana aikin sosa ta kashi, ƙasa-ƙasa ta ce da ni, "Maimaita min dume? Donut ake cewa?" Na ƙarasa faɗa ina gaya mata yadda za ta ce. Bintalo ta watsa hannu baya tana gasa min harara, daga abin arziki faɗa min sunansa da Hausa. Ban sani ba gaskiya. Tsaki ta ja tana sakin guda, ta watsa hannu baya tana shewa. A hayye yau ga gaye ba makilis, wato saboda zan siya na ci shine zaki min baƙin ciki ko? Wani baki san sunansa da Hausa ba, to baturen ma na haɗa su na zage tas, a hayye nanaye. Sittin ta Ubangiji ci ya zamto dole. Ta ƙarasa tana sakin tsaki haɗe da kaɗe min zani a fuska. Na yi murmushi kawai na juya na ci gaba da wanki na. Bata jima ba kuwa ta dawo hannunta ɗauke da leda shaƙe da shi. Neman magana ta fara yi ta ɓararraje a matattakalar bene tana ci tana jifar maganganu. Allah sarkin daɗi, Allah gwanin hikima, in ji ɓarawon zuma. Jakar uban can kai, sittin ta Ubangiji wanka abu akwai daɗi, ga laushi ga daɗi, a hayye yau ga gaye ba makilis. Sittin ta Ubangiji duk mai baƙin ciki sai dai ya mutu. Na yi murmushi ina karkaɗa shanyar kayana. 'Ya'yan gidanmu suka zuba mata na mujiya suna jiran ta babbasu, amma haka ta taƙarƙare ta cinye tana nishi. Wasu daga ciki suka sa kuka ta bi su da rankwashi a kwanyar kai. Ɗakin shanyarmu na shiga, wato ɗakin da aka tashi Rabi'atu matar kawunmu. Na shanya kayan nawa na haye sama, ina hankalce da Bintalo da ke riƙe da ciki tana ziyarar banɗaki, cikinta sai ƙara yake. Ululululu tutututu wi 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 wi. Ta sau iska tana baje hanci, yaran suka hau dariya suna tsalle. Bintalo ta sau tusa, Bintalo ta sau tusa. Ta ƙofar banɗaki Bintalo ta zuro kai tana karkaɗa masa hannaye. Sittin ta Ubangiji zan raunata ku na jijjiga yaro, shegu da rintuma-rintuman kai. Tusa ce uban kowa yana yi, bara na fito na same ku. Ai kuwa suka fice suna ci gaba da faɗar ta yi tusa, babu Usaiba ta kece da dariya.
Tana buga zani. Wai gumama kutsun uban can kayya kai, sai ka ce shekararren mushe. Maganin marowaci kenan, idan baki ba su ba kya ba wa banɗaki ai, a haye kayya kai. Na dariya kawai na koma ɗaki. Kullum ne ya zama jazaman Bintalo da Usai ba su haurawa. Ina jiyo kara kainarsa a ƙasa suna ta yi.